Dama kuɗin wuta ta aka sace, to nake neman yan uwan mu Ahlus sunna. Wallahi kai ce hada cewa Ahlus sunna. To dala na amfani wannan. Man Allah sallallahu alaihi wasallam cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagdu menene wa taru bitanan. Man Allah ce da za ku yi tawakkali na gaskiya, da Allah ya azurta ku yadda ya azurta menene tsuntsaye. Amma cikin karatu tsuntsu zai tashi da sai da yunwa, amma sai ya tafi, ya tafi me oho, kuma sai ya dawo a ƙoshe. Ashe kenan tawakkalin shine kama kai menene ka je nema, shine tawakkalin. Wani ya ce Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna Jama'a, shakan kan Allah zan je aikin haji bana, amma ina son in tsabage aikin haji ne da tawakkali. Imam Ahmad ya ce to sai ka taika kadai in dai tawakkali ne. Ce a da jama'a zama ce a to kariya kake. A inda zaka tafi da jama'a to zaka zama musu kaya ne, sun baka tare da guzuri ba. Wannan ba tawakkali ba ne ba, zaka dogara ga mutane ne. In zaka yi tawakkali da gaske to ka tare da guzurinka kai kadai kuma sai ka tafi. Allah ka samu dace. To kan ga wajibi ne mu da hankali ga menene kasuwanci kenan ko? Tun daga shi an ci annabawan Allah ba suna menene? To me yasa mu musulmi a baya a ƙasar nan mu ne kuma baya kasuwanci, me yasa? Ku ba da Musa. Ba menene? Ba taimaka ma juna. Wani kuma ce me? To wani ne farkon ciki? Ba amana ko ba taimako? Amana ce babu. Amana ce babu. Arna ba su cuta junansu. Je ka bincika da kyau. Arne zai ɗauko ɗan wanshi arne ya bashi da dukiyar miliyan 100, ba zai cuce shi ko sisi ba. Wa ya kifa inda amurki abin da aka ce za a bashi shine nashi. Da haka da haka har ubangidan ya yaye shi, shi ma ya danka mai miliyan 10, shi ma ya jajali. To amma kai musulminka haɗa shi da miliyan 2 ka gani, ba ma miliyan 100 ba, miliyan 2 sai ya saka kuka. To dan Allah yaushe ba za mu ci baya ba a tattalin arziki a ƙasar nan? Ai ba masu taimakon ba ne ba, amma ya taimaki wancan ya bashi jali ya karya shi, ya taimaki wancan ya bashi jali ya karya shi, to ma ne kuma ya karaba wani? Na'am, sai dai Allah baki cuta dai kan malam a ƙasar nan yanzu musulmi ko kare bai ci, sai an ce aka an na sun mamaye komai. Eh, za su mamaye komai mana. Ai shi Allah bai alƙawarin taimakon musulmi kadai wanda ke da gaskiya ba, ko arne ke da gaskiya Allah ce zai taimake shi a nan duniya, ko arne ke da gaskiya. Ai ce wannan min ahli kitabi ma in ta'manu menene yu'addi ka ji ko ya ba su mai ya ce cikin kafirai akwai wanda zaka bashi dukiya mai yawa zai riƙe ma amana. Qur'ani bake yabon shi. To akai yana amfani sallar da kake me manzo Allah ce la imanu liman la amanata lahu, duk wanda bai da amana bai da imani. Haka manzo Allah ya faɗi. Ka danka kai wani ma rance kuɗi ba zai kai ƙoƙari yake kada Allah ya saka iya magana rance ba, ko ma ya je surkulle ka kasa magana wai. An fashe nan karatu zai saboda ka zai cinye. In ko ka bashi kuɗi ne ma a juya to kallon ka yake a banza. Na sha gaya mana a karatunmu na Muwaɗɗa, abin da ke cutar da mu musulmi a ƙasar da muke baya kullum a tattalin arziki shine rashin gaskiyar mu da cutar da muke wa junanmu. Ba abin da musulunci ke so kama ce ga Malam Isa na da kuɗi, amma shi bai da lokacin kasuwanci ko sai ya ɗauka kuɗin sai ya ba Sama'ila, shi yana da lokacin kasuwanci, sai a je a juya. Sama'ila ya samu, Malam Isa ya samu, sai Allah san ya ba albarka. Haka manzo Allah ce. To amma mu lalacewar mu, da Malam Isa zai ɗauko kuɗi ya ba wani ce gashi a je a juya, musamman ma ce je ka duk abin da ka ga ya dace ka kawo, ai shikenan kuma Allah ji gan shi. Shi gani ke na ce duk abin da ka ga ya dace ka kawo, gani ke dama ce ta ya cuta, in ya samu riba sai kasa gida biyar sai kawo Malam Isa kashi da. Ka ji ba? Wai tun da an ce duk abin da ya kamata, to yanzu a tambaye ka yanzu haka ya dace? Tambayi kanka saboda Allah ka gaskiya. Na gaya maku da wanda zai ba kuɗi ka je ka juya ce a raba riba biyu ko a raba uku, da wanda zai ce ga nan je ka juya abin da ka ga ya dace ka kawo, wannan mai cewa je ka juya abin da ka ga ya dace ka kawo ya fi ɗaure ka gaban Allah, domin amana ce ya baka.
Fa in amina menene ba'dukum ba'da falyu'addi alladhi uti min amanatahu wal yattaqillaha rabbahu. To ya muke yi? Sai ya kama malam ya sa kashi da shi, sai kwashe kashi huɗu. Wai shi ana shi ganin wai shi ke wahala. To shi malam ya sa ruwan kuɗin aka mai daga sama da ya baka, kuɗin da ya baka wai daga sama ka zubo mai da shi. Ka ƙila wahalar da ya kai hakan mutum za ka taɓa irin da ba kamar samu wannan kuɗin. To wajibi ne mu canza salo, wajibi ne. Musulunci bai yadda al'umma ta zo na cikin wannan bakin talaucin da muke a ciki ba, bai yadda ba. Likai la takuna dulatun. Allah ce ba mu yadda ba a ce mutane su zo na cikin bakin, dan yana talauci ba abin da ba za a yi ba. Ku ba ku ganin kidnapper sun karu? Me jawo? Talauci ne. Shi yasa kullum Qur'ani ke tsine masu tara kuɗi ba su bari ya juya. Ko gwamnati ce ke tara kuɗi ba ta kashewa, Allah tsine mata. Allazi jama'a malan, haka Allah ya faɗi. Dan Allah san ana tara kuɗi ba a kashewa, to wahala za shiga, laifukan mu karuwa su. Shi yasa ce a fidda. Yanzu misali kana da miliyan 1, ka je dan dume so menene masara za ka kawo huntuwa, tun fitar ka za a dinga karuwa da kai. Mai express za ka kawo zai karu, mai mota da zai ka dan dume zai karu, can yan dako za su karu, wanda ya sai ma zai karu, kai ma za ka karu, in ka kawo wannan wani ma za ka karu.
Ka ɗan ci ko balangu ne aka.
To kaji malai sa ce kamar shi dai sai ma nan ci balangu. Shi yasa yahudanci, tsarin yahudanci na dinga tara kuɗi ba kashe shi. Tsarin yahudanci ne, ba na musulunci ba ne ba. Jiya mutane sun wahala, wahala da talauci, kuma ba kowa ke da imani ya shiga wahala ya ƙi sakin layi ba, ba kowa ke da wannan imanin ba. Allah ka shirya da mu shi na addini. Sai Allah ya ce menene? Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Mun sanya sashen ku ga sashe zaman to fitina, ma'ana jarrabawa. Me ake nufi da wannan? Talakawa jarabawa ne masu kuɗi. Ga talakawa ga masu kuɗi. Idan masu kuɗi suna taimakawa talakawa, suna tallafa musu, ba su jin warinsu, to masu kuɗi sun ci jarabawa. Amma idan masu kuɗi suna kyamar talakawa, suna sai gidajen suna cewa su tashi ba musu unguwa, mutum kawai sai gidan sai shiga koma can yamma da yan bokolo, kuma ka yi ba, to ba su jarabawa ba. Haka nan su talakawa masu kuɗi jarabawa ne gare su. Idan suna jin haushin masu kuɗi, suna ganin kyashinsu, to ba su jarabawa su talakawa kuma. Amma idan suka yadda cewa masu kuɗin da Allah ne ya ba su, an fahimci karatu, suna ba su girman da Allah ya ba su, sun ci jarabawa. Shi ne janna ba za ku libadin fitna. Wannan shi sa Abu Darda, sahabin manzon Allah ne, ya zo garin Homs a ƙasar Sham, ɗaya da shi manyan garuruwan ƙasar Sham ne tun lokacin sahabbai, har yau ma jiha ce a ƙasar Sham, ƙasar Syria. Da garin gine-ginen da ake yi tun a wancan lokacin ba, sai ce ya ahalar Homs, halumma ila akhin lakum nasi'un. Ce ya mutanen Homs, ku taho ga dan uwanku zai muku nasiha. Shi sahabin manzon Allah ne. Aka kuwa cin da sahabi na kira kowa ya taho. Ya ce Allah ta tahayyun, yanzu ku ba ku jin kunya haɗuwa da Allah. Tabnuna ma la taskunun, kuna ta gina gidajen da ba ku iya zama cikin su ba. Na'am, tun ba wancan lokacin yaya da ya zo yanzu ya gani gidajen da ba za ka iya zama cikin shi ba, sai ka bi ka gina kawai ƙasa ado. Wa tajma'una ma la ta'kulun, kuna tara abin da ba za ku iya cinyewa ba. Wa ta'maluna ma la tudrikun, kuna gurin abin da ba za ku iya samu ba. Kajewa shine ce ba su jin kunya haɗuwa da Allah, suna gina abin da ba za su iya zo ne shi ba, suna tara abin da ba su iya cinyewa, suna gurin abin da ba za su samu ba. Sai ce inna man kana qablakum qad banaw mashid. To magabatan kuma sun gina manyan manyan gidaje. Wa jama'ul abid, sun tara bayi. Wa amalu ba'id, sun yi dogon guri. Fa asbaha jam'uhum bura, abin da suka tara sai zama to halaka gare su, don za su je gaban Allah da kiyama sai lissafi. Wa amaluhum gurura, gurin da suka yi sai ya zama to rudi da shedan ya gama da su. Wa buyutuhum qubura, Gine-ginen da suka yi kuma sai aka fidda su ciki, sai zama to kabari shine gidajensu kuma. To sai kuma me? Ba ya ka duniya kenan ba? A ce duk garin ba mai gida mai kyau irin naka, to an ce sai me kuma? Sun mai nafin ba da zalika ko suka mutu. A ce duk unguwan nan ba mai mata menene jajjayar naka ko? Ko ba shi ba ne ba? To kawai ma da hadda ba larabiya ma, to na ji hadda ba quraisha, sai kuma me? In ka mutu sai da bika ta nan taya ka zama ta kuma me? Allah ya sauƙi. Allah ya ce wajen anna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun, za ku yi haƙuri ku da Allah zai da ku? Tambaya ce Allah ke yi. Jama'a za mu yi? Imam al-Muzni wata ya tashi bai samu abin karyawa ba. Karshe manyan a menene atba'u tabi'ina ne. Sai ya fita a nan nemi abin kari haka nan. Sai ga wani ga kuɗi ga sarauta ga waye ga waye, a zuciya su ce a'a kai Allah mai iko, wasu Allah ba su duniya. Ashe wani na nan yana karanta suratul Furqan kusa da shi, sai ya zo cewa da anna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun, sai suka da shi ake ce nasbiru rabbana, eh Allah za mu yi haƙuri, wa la tasibu, za mu sanya rai ga samun lanaka ya Allah, sai samu sauƙin rayuwa dan Allah saboda ce Allah ce wa kana rabbuka basira, Allah malicinka yana kallon kowa. Karfe na ake sallah ne? A to sai a kira sallah to sai mu za ka nan dama mun gama izini na nawa? Izini na aka gama yanzu? Na'am? 36. Wace da bakwai? To ya da bakwai za mu tashi yanzu. Mun gama izini 36 kenan, sai mu tashi kan izini 37 insha Allah ta'ala. Wannan ya ce na Allah malam, wace shawara za ka ba samari? Domin malam abin da yake faruwa a yanzu shine da yawa daga cikin 'yan mata yanzu masu kuɗi kawai suke so. Za ka iya shekara da shekaru kuna tare, amma rana ɗaya sai mutum ya ji shiru. Hakan ta faru da ni, da garin ma zan bari. Hakanan dai na haƙura. To tun da dai shawara aka ce a ba da, shawarwarin guda biyu ne. Na farko dai, ba yadda za a ce duk an taru an lalace. Har gobe akwai 'yan mata masu saiti wanda addini da kyawawan halaye suke nema. To ka tashi nema suka nemi irinsu, ba za ka ji shiru ba. Amma kowa ya sai rariya ya san za ta yi zuba. A tun daga yarinya da kai da kallon da dai ka san ya tas ɗinta yake, da gani ka san ita ta masu kuɗi ce. To shi kenan sai ka bari su malam yasa da suke da kuɗi sai su je kowace ƙwarya da abokin menene burminta. Wannan shine shawara na farko. Shawara na biyu, kai ma tashi ka nemi kuɗin. Na sha gaya muku wallahi da yawa cikin kuɗin ma masu kuɗi ne ba, amma ba sani ba dan ba su tashi suka nema ba. Da yawa za ga mutum miliyoniya ne amma ya zo na bai nema, shi ma Allah bai zo miliyan daga sama ba, sai ran da ya tashi ne masa ana bashi miliyoyin, to ya zauna. An faci wannan? Sau haka in za ka nemi aure ka nemi daidai da kai, kowa san daidai da shi, ido ba mudu ba ne ba, ma san kima. Kai da ganin wata ka san ba irin taku bacewa, to sai ka bawa irin tasu sai su je. An faci wannan? Akwai bambantawa. Wata yarinya kana ka ce aka ce wanda za ta aura ai ba yaro ba ne ba, ai ma ya tsufa, ga nan ma da farin gashi. Ta ce aku ba sani ba, farin gashin nan ma shi nake so ne. Don menene? Dan yana da kuɗi. A fashe wannan yana da kuɗi ne. Ta ce ai ta dama farin gashin nan. Eh to ai shi ne ma abin da take nema. An gane? Saboda haka in ma dai ka nemi daidai da kai, in ma kuma ta masu kuɗi ke so sai ka nemo kuɗin. A fashe wannan sannan sai a zo a abin da buga a gani. Allah ya samu dace. Wannan me ya ce?
Abin da yake cewa shine bayan sallama ce, dan Allah malam, akwai inda ya tabbata magabata na yin gaisuwa musafaha a junansu bayan kowace sallah ta farilla?
To idan babu yin hakan zai iya zama biɗa hasana?
A'a, maganar biɗa hasana babu, ba biɗa hasana ma musulunci yayi. Eh, wai kun jin tabbashi wai magabata akwai inda suke gaisuwa ba duk bayan sallar farilla za a gaggaisa. An mace na karatu? In ko babu ta zama biɗa hasana? A na farko dai ai ka ba baro aiki. Babu biɗa hasana musulunci. Duka biɗa, kullu bid'atin, dukkan biɗa bata ce. Illa kawai akwai biɗa mukaffara, akwai muharrama. Akwai biɗa da kayi ta kayi ridda, ka bar addini. Akwai biɗa kuma da kayi ta baka ridda ba, kana na musulmi ma kayi haramu. Kashin biɗa kenan a musulunci. Ina fata fahimci wannan. Maganan gaisawa, abinda Shehu Dan Fodio ya faɗi a cikin Ihya Sunna, a me da abin mutum kullum aka yi masalla liman sai waigo yadda duk muka taso din da muka gana yi, kowa sai zo liman a miƙa miya, to wannan shine biɗa. Ina fata fahimci wannan. Amma an fita waje an gaisa, wannan ba wanda ya haramta wannan. Dan ba fita waje ba, sabai idan suna tafiya tare, in suna tafiya tare ko akan hanya sai ga wata bishiya, sai wannan yayin nan, wannan yayin nan, don haka sake haɗe sai assalamu alaikum wa alaikum salam. Tare ba suka taho, bishiya ce ta raba su dole, wannan ya kauce nan, wannan ya kauce nan, to da haɗa kuma sai assalamu alaikum. Ina fata fahimci.